Kashi na 11 daga cikin labarin Aisha.
Malam Bashir, mun yi iya gwaje-gwajen da za mu yi kuma ya tabbatar mana cewa yarinyar nan tana ɗauke da ciki na mako 8. Kuma ma abin takaici a nan shine tana ɗauke da STD.
Likita, menene kuma STD?
Maman Karima, Wasu cututtuka ne da ake ɗauka a yayin jima'i.
Na'am. Inna lillahi.
Amma yanzu dai ga likita nan zai miki ƙarin bayani akan cutan.
Oh Allah na shiga uku ne Suwaiba. Ya zan yi da rayuwata?
Maman Karima, kwantar da hankalinki.
Na'am. Oh Allah na.
Waɗannan matsalolin ba su ne abin dubawa ba. Babban tashin hankalin shine gano wanda ya yi wa Karima ciki. Na tabbata kuma a sansanin nan ta samu wannan cikin. Amma waye mata shi? Ita ce babbar matsalar.
Allah na.
To amma likita, kana ganin a sansanin nan za a sami maras imani da zai mata ciki?
Kai.
Haba.
Duk fa wannan magana ba a yi garajen tabbata cewa yarinyar tana ciki ba. Kai likita, ko kana da yaƙinin hakan?
Ni fa 'yata ba ta da ciki.
To!
'Yata ba ta ɗauki wani ciki ba. Ba ta da ciki, Karima ba ta da ciki.
Kin ga Maman Karima, ki daina faɗin haka. Mu muka yi gwajin nan kuma muka ga abin da muka gani, kuma kin san aikinmu ne.
Maman Karima.
Na'am.
Maganar da likita ya faɗa gaskiya ce. Yanzu kawai matsalar mu shine wayewa Karima ciki. Shin a sansanin nan ne ko kuma a wajen sansani?
Malam.
Shine damuwar mu yanzu.
Tun da muka zo sansanin nan, ‘'yata bata taɓa fita da kowa ba. Wallahi ko ƙawa bata taɓa yi ba da yaran da suke fita yawon dare. Ko da wasa bata taɓa bin su ba. Amma malam, na tabbata yaran da ke fita yawon dare su sun san waɗanda suka yi wayannan ta'addancin a sansanin nan.
Ke?
Na tabbata wallahi sun sani.
Maman Karima, wa ya ga miki wa'yansu yara suna fita da dare daga cikin sassan? Ko so kike ki bata mana suna a idan duniya? Wannan wace irin magana ce?
Malam Kamilu, dan Allah dan Annabi ka bi matan nan a hankali.
Ai gaskiya ne.
Tun da ka ji ta faɗa, to ta yiwu ana fitar. Ba lalle kai ka sani ba, malam, malam, malam.
Ba zai yiwu ba.
Abin da nake so shine, Maman Karima, waɗanne yaran ne kika san suna fita yawo da daddare?
Kunga, kunga, ku dakata. Maman Karima, ki buɗe baki ki yi magana. Domin kin san bayanin ki zai iya taimakawa. Ko ba yanzu nan kike cewa ‘yarki ba ta son bin waɗannan yara masu yawon dare ba? Kin ga kenan magana ta nuna ƙarara ‘yarki ta san a inda aka yi mata ciki, don haka ki yi bayani.
Kunga, ni fa ban yarda ‘yata tana da ciki ba.
Yawwa.
Na dai san bata da lafiya. In za ku duba ta, ku duba ta, ku duba ta, ku bata magani, mu kama hanyar mu mu koma gida.
Malaria ce ma, a bata Panadol.
A kunga, Malam Bashir kake ko? Kai da Malam Kamilu.
Eh, muna jin ka.
Ku zo, ina so mu yi magana da ku.
A'a, ba wata magana ba likita, menene abin yi yanzu kawai?
Wannan tsaya. Wannan matsalar fa ba ƙaramar matsala ba ce.
Eh, shi yasa na tambaya menene abin yi?
Wato Malam Kamilu, ni fa ina ganin cewa a matsayinka na shugaba, kai ke da wuƙa da nama a wajen nan.
Eh. Yawwa.
Akan ma bin wannan binciken wannan matsala. Saboda Maman Karima ta nuna ba za ta iya faɗin gaskiyar abin da ke faruwa ba.
Ai iya gaske ke na yarinyar nan ba ta da ciki.
To tsaya, Maman Karima ta buɗi baki ta yi magana domin akwai abin da ba ta son faɗa.
Tabbas.
Ni shawarar da zan baka a nan a matsayinka na shugaba a Kamilu, kai za ka san yadda kai ka tilasta ta ta amayar da abin da ke cikinta.
Tabbas.
Likita, wannan magana taka fa ba bai yiwuwa ba ce kwata-kwata. Don haka ni ba da lokacin yin duk wani tsegume-tsegume. Yau gwara ma in gaya muku. Maman Karima tana amfani da wannan dama ne don ta kare 'yarta.
Ah.
Iya magana kenan. A.
Amma Malam Kamilu, wannan abun ma ni ɗaure min kai yake. Ka ce baka da lokacin wannan tsegunci-tsegunci a matsayinka na shugaba?
Wannan gaskiya ne, ban da lokaci, na faɗa na ƙara.
Subhanallah.
Ni yanzu babbar damuwa ta ma a nan ita ce a sama wa yarinyar nan maganin abin da yake damunta, magana ciki a ture ta gefe, mu rufe ta daga mu sai mu, duk wanda ji ta a cikin sansanin nan daga bakin mu ne.
Kai, Malam Kamilu, ba abin da zan yi da ya wuce in nemi lafiyar yarinyar nan.
Likita.
Amma maganar in ɓoye abin da ya faru. To, haba Kamilu, wace irin magana kake haka?
A'a, likita, ni fa gaskiya na faɗa muku. Ku fahimci wani abu a gurin nan fa.
In har aka san ƙaramar yarinya kamar wannan tana ciki a sansanin nan, tambayar da za a yi a nan ita ce, a ina ta yi cikin?
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ni ma kuma ai tabbayar da nake kenan ko? Saboda in muka ce ba za mu ɗaga magana ba, to kamar mun ba da ƙofar a ci gaba da yi kenan.
Gaskiya ne, dokta.
Ba lallai ta sake faruwa a kan Karima ba, amma ya iya faruwa da wasu yaran. Kai, sai in ce Allah kaɗai ya san yaran da za a lalata. Don haka zai fi kyau a tona asirin mai yi yadda zai fuskanci hukunci.
To fakat, doctor, baka faɗi komai ba sai gaskiya. Ni yanzu gaskiya ina goyon bayan abin da doctor ya faɗa.
Maganar shari'a wai?
Abin yi.
Wai maganar shari'a?
Kwarai da gaske.
To wace shari'a ma za ku yi magana a nan? Eh? To bari in ga muku wani abu da ba ku sani ba. Wallahi babu wata shari'a da gwamnati ta tanada a gurin nan. Iya ƙoƙarin za ta yi musu shine ta sama musu abinci da gurin kwana, kuma ta yi. Duk sauran wayansu matsaloli kuwa ba a yi tanadin komai a kansu ba a sansanin nan.
Subhanallah. Subhanallah.
To amma yallaɓai Kamilu, ka san Karima ƙaramar yarinya ce?
Kwarai kuwa.
Kuma ka san shari'a ta yi tanadin hukunci akan matsaloli irin nasu na ƙananan yara?
Eh, ba mamaki in ka ce akwai kotun ƙananan yara. Amma abin zan so ka gane a nan shine, in har a nan ne cikin sansanin nan, babu wata doka ko oda da za ta yi aiki a nan gurin dai.
To wai kai Malam Kamilu, in tambaye ka mana.
Tambaye ni, ina ji.
Da kake cewa babu shari'a a kansu, babu shari'a a kansu. Kenan ko da baligi ne ko wani magidanci ne ya mata wannan cikin, ba wani horo da za a yi masa kenan?
Akaramakallahu.
Ina jin ka.
Ka kai mamakin wani yaron ne a sansanin nan ya yi mata cikin nan. To amma ni fa abin ya dame ni. Kuma babban abin da ya fi damuna a ciki ma shine a nema mata maganin wannan ciwon da ya fi damunta ya fi ai ta maganar cikin nan. Wannan maganar ciki fa kan mu sake kowa ya ji ta. In kuna so mu tsira da mutuncinmu. Akaramakallahu.
Ina jin ka.
Kar ka yi mamakin wani yaron ne a cikin sansanin nan ya lallaɓi yarinyar nan ya mata wannan ciki. Amma ni duk ba wannan ya dame ni ba fa, maganar cikin nan. A yi mata maganin abin da ya dame ta da wannan rashin lafiya ya fi ai ta maganar cikin nan. Kun tsaya kuna ta dabur dabur akan magana guda ɗaya. Haba, wannan ai abin haushi. Da Allah ku ci gaba da wannan magana, ni ta ishe ni. Haba. Wannan wani irin abu ne?
Subhanallah. To yanzu likita, menene abin?
To gaskiya malam, ba abin da zan yi da ya wuce in samu lafiyar yarinya.
Gaskiya ne.
Amma maganar in ɓoye abin da ya faru. Kai. To, amma dai bari za mu tattauna dai.
To shikenan likita, ba komai, hakan ma ba laifi ba ne. Ya yi daidai, ni ma zan wuce. Sai an jima.
Likita, likita, in kun gama maganar ku ina so in ga 'yata. Likita, ina so in je in ga Karima. Ina so in ga halin da Karima take ciki.
Ba damuwa. Ba damuwa, zo mu je ki ganta, zo.
Mama Aisha, ya yaran naki?
Yara suna nan kalau, malam.
Alhamdulillah.
Ya makaranta, ya ɗalibai?
Wallahi mun gode wa Allah. Ganin yau Alhamis ba makaranta, na ce bara in zo in ɗan gaishe ki.
Masha Allah. Ai kuwa ka kyauta, Malam Bashir. Na gode ƙwarai. Gashi abinci bai gama ƙarasawa ba bale in zubo maka.
A'a, ba komai. Mama Aisha, sai da na ci abinci kafin na fito daga gida, saboda haka na gode.
Ai dama na san abin da zaka ce kenan, saboda tun da kake zuwa gidan nan mu dai baka taɓa cin abincin mu ba.
Kar ki damu, Mama Aisha, wata rana in Allah ya so yarda in na zo zan ci.
To.
Domin yanzu haka abin da ya kawo ni ba maganan cin abinci ba ce.
Eh, haka ne. To ina dai fatan lafiya.
Mama Aisha.
Na'am.
Kwana 2 da suka wuce na zo gidan nan ban sami kowa ba.
Eh.
Shine yau na ce to bara in zo ko zan same ki.
Allah sarki.
Satin da ya wuce ina dawo daga wurin ɗan uwana da ke koyon aikin kanikanci.
Eh.
Sai na haɗu da Ummi.
Ummi kuma?
Ummi taki dai.
Eh.
Wani ɗan acaɓa na ƙoƙarin buge ta a tsakiyar titi.
Subhanallahi, a ina kenan?
Ni daga nesa ma ban ma gane ta ba. Wallahi sai da na ƙaraso kusa sannan na ga ashe Ummi ce.
Oh, la haula wala quwwata illa billah. Wannan yarinya wato tafiya take ma ba ta kula da hanya.
To da na tambaye ta me take yi a nan, sai ta ce min wai tana yi ma wani makaho mai suna Baba Sale jagora.
Auho.
Kin san shi wannan tsohon makahon ne?
A ƙwarai ma kuwa. Ai na san shi. Ai Baba Sale yarjejeniya muka yi da shi, zai dinga zuwa yana ɗaukanta tana ja masa gora kuma ya dinga biyanta.
So kenan da sanin ki Ummi take masa jagora suke yawo akan titi.
Ah. Kwarai kuwa malam.
Ai jagora kawai take masa. Menene laifi don ta ja masa gora? Kuma fa na gaya maka biyan ta yake yi.
Amma Mama Aisha, saurara.
Eh, ina jin ka.
In tambaye ki mana.
Eh.
Wai shekarun Ummi nawa da kika sata tana yin jagora?
Ummi?
Eh.
Ai Ummi ina ga za ta kai za ta yi shekara 8. Shekarunta 8.
Shekaru 8.
Eh.
Haba Mama Aisha. Kina sane ki bar yarinya yar shekara 8 tana yi wa tsoho irin wannan jagora? Suna keta titi yadda suka ga dama, Mama Aisha. Yan saboda Allah Mama Aisha, wani hankali wannan yar karamar yarinyar take da shi da zaki sata ta yi jagora, Mama Aisha?
Malam kenan.
Musamman ma inda na gansu fa tsakiyar titin Kadanwa tare da wannan tsoho Baba Sale. Ko nisan da ke tsakaninmu da wannan ƙauyen, Mama Aisha, ba ƙaramin abu bane, bai kamata a ganta a wurin ba.
Malam Bashir kenan.
Ina jin ki, Mama.
Dan Allah ka kwantar da hankalinka. Kana ji na? Idan ita Ummi bata san hanya ba, ai shi Baba Salen ya san hanya.
Baba Sale ya san hanya?
Eh mana.
Ina tunanin cewa Baba Salen nan makaho ne.
Eh, makaho.
To in ya san hanya ya taka da kanshi mana, me yasa sai kin bashi diyarki? Eh, ji nake shi baya gani. Ita take ja masa gora. Eh? Wani irin titi kike so shi zai nuna mata? Eh? Ita fa ke jan shi fa, ba fa shi ke jan ta ba fa. Shi da baya gani, Mama Aisha. Yanzu idan wani abu ya sami Ummi marar daɗi fa, ya zaki dan Allah dan Annabi? Kamata fa yi ki yi aiki da hankalinki, Mama Aisha. Irin abubuwan da ke faruwa da ƙananan yara a wannan lokaci, bai kamata ku dinga sakin yaran ku haka ba. Shin har nawa Baba Sale yake biyan ta? Eh? Da ya fiye maki lafiyar ta, Mama Aisha.
Malam Bashir.
Haba.
Ni fa yanzu duk na fuskanci inda ka dosa. Amma kar ka manta, Aisha ita ce ƙarfin neman abincinmu a gidan nan. Kuma kai ka ce sai lallai Aisha ta koma makaranta.
Ƙwarai da gaske.
Kuma tun da aka zo magana koma makarantar nan nake ta fama nake faɗi tashi wajen neman abin da za mu ci kuma har da ita. Yau da akwai gobe babu, haka muke ta fama. Allah ya taimake mu, Baba Sale ya zo ya nemi hayar Ummi don ta dinga ja masa gora. Akan zai dinga biyan ta naira 700 duk wata.
700?
700 ina laifi malam?
700 fa kika ce, Mama Aisha.
To ina laifi? Eh? To malam, idan ban bar ta ba ya zan yi? So kake mu zauna har yunwa ta mana lahani?
To wai ni Mama Aisha dakata ma. Ita kanta Aishan ina take? Tun da na shigo ban ganta ba.
Ba ta dawo ba, tana kasuwa.
Subhanallah. Mama Aisha, amma kin san cewa magariba fa ta kawo jiki. Amma har yanzu bata dawo ba, ba alaman damuwa ma a fuskanki.
Ni ma dai na san duk yanda aka yi yanzu tana hanya tana zuwa, kuma ina ga bata siyar da ruwan bane shi yasa. Kuma ni dan na ga fa ka zo da zancen nan na tafiyar Aisha makaranta, kuma na san ba da dadewa ba za ta fara zuwa makarantar nan. Shi yasa ma na amince da buƙatar Baba Sale. Ka gani, saboda ko ba komai na san duk ƙarshen wata muna da naira 700 kuma za ta toshe mana wata kafan. Eh, Kuma sannan Allah na tuba da kake wannan maganar, shi fa wannan tsohon yana da amana, don wallahi nake gaya maka kafin ma ta fara ja masa goron nan sai da ya aje naira 700 kyankyan ta wannan watan.
700. Mama Aisha, kina da abin mamaki. Wai ba ke ce ke siyar da kananzir da itace a ƙofar gidan nan ba ne?
Ni ce nake siyarwa.
To me yasa kike so ki sa yaranki cikin haɗari? Kina jefa su cikin halaka fa, Mama Aisha.
Ta yaya?
Yanzu inda ɗan acaɓar nan ya karya Ummi a ranan, kina ganin 700 nan da ke ansa wajen Baba Sale zai iya maki kula da ita? Zai iya nema mata lafiya? Eh? Na yi tsammanin abin da ya faru da Aisha ya isa ya zama maki darasi. Ya isa ki yi ishara da shi, ki kiyaye, ki bari barin 'ya'yanki sakaka, Mama Aisha. Eh?
Haka ne.
Yanzu kin sake barin ƙaramar 'yarki Ummi ta bi makahon da baya gani. Wani tabbaci kike da shi? Kuma duka akan naira 700. Ina hikima anan? To ni a hakikanin gaskiya Mama Aisha zan gaya maki. In har wani abu ya faru da Ummi, ba fata nake ba, to gaskiya kar ki neme ni. Har ga Allah ba zan iya ba. Saboda sakacinki yayi yawa, Mama Aisha, yayi yawa.
To ni wai dan Allah malam ya kake so in eh? Eh, ya kake so na yi malam? Da ciyar da yaran nan da me zan ji? Wa alaikum salamu.
A'a, Aisha.
Malam, sannu da zuwa.
Kin dawo kenan?
Aisha.
Eh wallahi.
Sannu da dawowa.
Mama, ya aiki?
Lafiya lau, ya kasuwar?
Alhamdulillahi, amma wallahi mama ban siyar ba.
To, Aisha, ya za a yi, ba komai, Allah ya amfana abin da aka samu.
Amin.
Je kiki ajiye tiran a can da sauran ruwan da ya rage.
To shikenan wallahi.
Ki dan samu ki huta kafin na gama abinci, sannu.
Ah, yau mama.
Na'am?
Ban ga Ummi ba, ko bata dawo ba ne?
Wallahi Aisha bata dawo ba.
Mama, har yanzu bata dawo ba? Gashi har mangariba ya gabato?
Wallahi.
To yanzu Mama Aisha, kin ji fa abin da yarki take faɗa. Ƙarfe 7 fa ake nema, amma 'yar ƙaramar yarinya kamar Ummi bata dawo ba. Eh, Mama Aisha.
Ni ya zan yi?
Na barki da wannan, ni zan wuce gaskiya. Sai an jima.
To, shikenan mana.
To, mama, ina zuwa ne kan.
A ina za ki kuma?
Zan je bakin titi ne in jira ta daidai wajen mararraban nan, don bai kamata a ce ta biyo wannan hanyar ita kaɗai ba mama, yamma yayi.
Eh, hakan yayi.
A'a, ba a yi haka ba. Ba a yi haka ba Aisha. Ke kanki bai kamata a ce kin je kin tsaya a wannan wurin iwar haka ba. Ki zo mu tafi. In ta dawo sai in rako ku ku dawo gida tare.
To shikenan.
Zo mu je.
Malam, gobe fa zan fara zuwa makaranta.
Allah mama, Allah Aisha.
Wallahi.
To alhamdulillah. Gaskiya na taya ki murna. To amma dai kin gama shiri tsaf ko?
Eh, na gama.
Kin shirya yadda ya kamata?
Na shirya ai.
To Allah ya kyau.
‘Yata.
Na'am mama.
Na san yau cike kike da farin ciki kasancewar za ki fara zuwa makaranta. To ba murnar ba, ina so ki mai da hankali.
In Allah To mama.
Ki san me ya kai ki makaranta, Aisha.
In Allah ya zan mayar da hankali mama.
Yau.
To mama, sai na dawo ni ka.
A'a, to kuma ina kike saurin tafiya? Kin manta biki ci ɗumaman ba ne?
A'a mama, ni na ƙoshi, a baiwa Ummi. Ni a ƙoshi nake.
To ai ita Baba Sale yana bata abinci idan sun fita.
Ai duk da haka mama, wannan ba zai ƙoshar da ita ba. Ai gara ta cika cikinta dam kafin ta tafi.
Aisha kenan. Amma ke da zaki makaranta, ai ke ya kamata a ce kin ci abinci ko?
A'a, ni mama a ƙoshe nake na ce miki. Ni na matsi duk ma in tafi makarantar nan kan in makara.
To shi kenan Aisha, Allah ya taimaka. Kin ga to amma ƙarfe nawa za ku taso?
Ah, wallahi mama ban sani ba ko ƙarfe nawa ne, amma kamar ina ganin ba za mu wuce ƙarfe 4 ba.
Ƙarfe nawa? Karfe 4 Aisha, to yaushe za ki dawo? Kin manta za ki zo ki ɗauki tallan ruwan nan ne?
Kai mama, haba mama. Ina ce malam ya miki magana ya ce in na koma makaranta ba zan samu tallan fiya watan nan ba. Kuma lokacin da ya miki magana na fa kin fa amince da
Ke da Allah ɗan saurara mu. Ke shashashar ina ce eh? Ba kya ganewa ne? Na fa amince ne saboda ba na son mu yi jayayya da shi. Ko ba komai abin alkhairin da ya kawo mana bai kamata in jayayya da shi ba. Kuma yanzu abin da nake so ki gane, ai ba zai san zaki talla ba. Boye a ɓoye a ɓoye zaki dinga yi. Ba zai ji ba, ba zai Kaga yarinya?
Ke dai wallahi kin na To shikenan mama, ni na yadda tunda dai haka ne. To me zai hana ki dinga yi mun masa sai in dinga tafiya da shi makaranta, 'yan makarantar mu za su dinga siya. Kin ga in malam ya ga wannan ai ba zai ce komai ba. Amma kuma mama in dai har ya gani ina talla a titi, kin san wata rana sai ya gani titi ne fa.
Eh, to amma kuma ‘yata, ke ma kin san shinkafar masa ta yi tsada. Ko ba haka ba, sannan ga kayan haɗinta, komai ya tashi a zamanin nan. Ina jarin Masar yake? Eh, kin ga kar ki damu. Tallan fiyo watan ma ba wai wani mai yawa za ki dinga ɗauka ba. Kina ji na, kuma nan ba da daɗewa ba zan koma soya miki gyaɗa.
Mama, ni da na tafi gaskiya, ni zan makara, ni na tafi.
Na ga ikon Allah. Aisha, kar ki manta fa ki dawo da wuri.